Kashi biyu kenan a cikin bidiyo namu na ɗaya. So yanzu a wannan za mu nuna muku visual style command, kuma yadda za ake amfani da command line. Za mu nuna muku model da layout workspace, kuma still za mu yi sake yin bayani akan ribbons. So na ɗaya, visual style shine wannan visual style control. Normally waje ne wanda in kana zane, misali in kana so ka kalla zanen naka a 2D wireframe ne, waya ma'ana a yanda yake a zane a wireframe nasa, a waya da kai zanen za ka gan shi ta nan. In ma hiding ne, in ma realistic ne, za ka da shi ya zama ture kamar reality bayan an saka mishi finishes, an sa color kenan, bayan an yi rendering nasa. So za ka gansa ta nan wajen, ko shaded, ka kalle shi da default color nasa. Nan kuma wannan shine main views orientation nan, ta nan ne za ka gani. Either yanzu wannan yana top ne, in top kamar misali za ka yi floor plan, za ka kalle shi ta sama ne. So top view yana ta sama, kuma mostly top view da bottom, left, right, front da back, duk wannan 2D orientations ne. While southwest, southeast, northeast da southwest, duk wannan kuma 3D orientation ne. For example, bari mu gwada zana wani line haka misali. Let's say we have this one by this one. So yanzu wannan mun bar shi a top view ne, yana top view. So for example, muka yi dai muna so mu mai da zanen namu 3D, mu ci gaba da zane, za mu mai da shi ko southwest ko southeast, it depends da yanayin view da kake so ka kai ka yi zanen naka. So za mu bar shi a southwest for example. Kaga zanen ya ba mu wannan, ya ba mu in 3D, ya ba mu in 3D, that is southwest. So in for example misali kana so ka yi zanen ka a 3D, kaga za ka yi ka sake adding another line ya tafi a y axis naka. So a koyaushe za ka yi zane a 3D, zai zama to kana da x, zai zama to kana da x, y and kana da x, y and kana da x, y and z axis naka. Sorry please, zai zama to kana da x, y and z axis naka. So for example, yanzu muna so mu ga zanen nan a let's say right view, kaga zai nuna mana daman ne, za a gan shi ta gefe haka. So bayan wannan akwai layouts guda biyu, shine model layout da normal layout, shine paper layout kenan. So shi model layout shine za ka kalla background ɗin baki kamar wannan, duk da za ka iya canja background ya zama ko white. So akwai layout, layout kuma shine kamar paper da za ka zo ka yi printing aikin ka akai, za ka gan shi kamar haka. So wannan shine main layout naka na paper layout naka, akai za ka saka zanen ka. So model layout ɗin shine za ka gan shi da grid haka baki, za ka yi zanen ka akai. Mostly in kana so ka sa title page ka yi printing, sai ka zo wannan layout wannan sai ka saka shi. So abu na uku kuma shine command line. Command line kuma, shi command line duk wani feature ko tool da kake nema ka yi searching nashi a cikin AutoCAD, za ka zo command line ne ka saka. Sai ka zo ka saka, for example, in muna so mu yi amfani da units, za mu iya mu zo mu just kawai ka yi typing unit, ko ma me kake yi typing unit, as far as cursor ka yana standard cursor, kamar yadda muka yi bayani a baya. Ni magana akan standard cursor, muka ce cursor bai taɓa komai ba, yana standard kenan. To point selection cursor kuma ya taɓa wani abu, so ko maybe ya taɓa line ne ko rectangle ne ko wani abu dai. So yana point selection cursor. Muka ce kuma object selection cursor kuma shine muka ce a yayin da za ka yi modifying wani abu, za ka yi amfani da object selection cursor, zai kawo square kawai. So yanzu a nan wajen mun searching units, muka ce UNI da kai searching zai kama units. In kana so za ka sashi in full units, sai ka danna enter. So zai kama shortcut a take. So wannan shine function na command line. So yanzu let's say za mu canja unit namu duk zanen da za ka yi, maybe precision a nawa kake so, is it 0.00? It depends da yanayin precision, but leaving it at 0 ya fi daɗi. Kuma mu duk zane da za mu yi, za mu yi shi ne in millimeters and meters. So convert, za mu mai da units namu ya zamanto a millimeter, a millimeters. So ga na wajen sun kawo American, sun kawo international, za mu yi amfani da international.
So we can say OK haka. To shine function na comma.